Jama'a assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin na A Kuma Yi Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Miss Flower. To yau ma har yanzu dai muna cikin wannan littafin namu mai suna Wata Uwa, wadda Ummi Khalil ta wallafa. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Safir ya ce, ko ƙuda ban taɓa kashewa ba bare Alhaji wanda ya riƙe ni kamar ɗan da ya haifa. Shin idan ma na kashe Alhaji, ribar me zan samu? Bani da gadon shi bare in yi tunanin gado za a bani. Nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ɗora. Barista Jamal ya ce, matarsa ta shaida mana cewa ka taɓa mata faɗa mata sai ka yi ajalin mijinta. Shin wani laifi ta yi maka da har kake son kashe mijinta, ko kuma in ce ka yi nasarar kashe mijinta? Barista Idris ya tashi ya ce, "Objection, my lord." Irin waɗannan tambayar da lauya mai ƙara ke yi ya nuna cewa lallai Safir Ahmad shi ya yi kisan, alhalin zargi ake yi. Wannan ya saɓa ma doka. Alƙali ya ce, Barista Jamal, a kiyaye. Barista Jamal ya ce, na gode ya mai girma mai shari'a. Ya koma ya zauna. Alƙali ya ce, Barista Idris, kana da tambayoyin da za ka yi ma wanda ake ƙara? Barista Idris ya ce, eh ya mai girma mai shari'a. Barista Idris ya ce, Safir Ahmad, shin za ka iya faɗa mana abin da ya faru a ranar da aka kashe Alhaji Jafar? Safir ya ce, eh, a ranar wata Asabar muna zaune da iyalina na ga kirar baƙuwar namba a wayata. Ko da na ɗaga kiran sai na ji wani mutum na tambaya na ni ne Safir, na ce eh, ya ce in zo mota mai lamba kaza ta yi accident in zo yanzu. Haka na tashi na ɗauki makullin mota, amma motar ta ƙi tashi, don haka ban tsaya ba. Na fita neman acaɓa, sai ga mai mashin na tarar ya ɗauke ni a hanyar. Tsabar ina cikin ruɗani wata mota ya tsaya. Mai motar ya tambaye ni inda zan je, na faɗa mishi Fanshanu, ya ce in shiga nawa zan bashi. Na ce mu je, ko nawa yake so zan biya shi. Ko da muka isa, tun daga cikin motar na ga motar Alhaji lafiya, ba wani accident da ya yi. Ban ƙara tsinkewa ba sai da na ga wani mutum ya fito da Abba hannun wanda ya ɗauko ni a motar shi, riƙe da bindiga. Ina ganin ya yi wa Alhaji harbi biyu a ƙirji. Ban san lokacin da na sa wani ƙara ba, inda mutumin ya yi ƙoƙarin saita min bindigar a hannuna. Domin bincike ya nuna cewa zanen shatin hannuna ne a jikin bindigar. Hakan bai dame ni ba, burina dai shine in samu a ceci ran Abba. Bayan sun yi min haka suka gudu, na nufi inda Abba yake. A lokacin baya ko motsawa. Ba ankara ba na ji motar police da sojoji a kaina. Aka wuce da ni police station. Barista Idris ya ce, ya mai girma mai shari'a, a yi dubi da hujjojin da Safir Ahmad ya kawo. Zai iya yiwuwa manaƙisa aka shirya mishi don an ga Alhaji Jafar yana ji da shi sosai, duk da cewa da kuma kasancewar ba shi ya haife shi ba. Zai iya yiwuwa bayan kisan Alhaji Jafar ne wanda suka yi kisan suka kira police don a kama Safir a matsayin wanda ya yi kisa. Na gode ya mai girma mai shari'a. Alƙali ya ɗan yi rubuce-rubucen shi, sannan ya ɗago da kanshi ya ce, wannan kotu mai alfarma ta ɗaga wannan ƙara zuwa 11 ga watan nan domin ƙara bincike a tsakanin lauyoyin biyu, tare da ci gaba da tsare Safir Ahmad a wajen 'yan sanda. Mama tun da suka dawo ta duƙufa da addu'a kan Allah ya yi saurin bayyanar da gaskiya, haka ma matan shi da 'yan uwan shi. Samha kam tun da ta je kotu ba abin da take yi sai kuka. Hakan ya janyo mata ciwon mara, amma haka ta daure ta ci gaba da addu'a. Allah ya fidda mijinta daga wannan masifar da aka ƙala mishi. Haka ma Khadija addu'ar take yi. Umma kam tun da aka shiga kotu ta rinƙa sakar ma loya ɗinta kuɗi don kawai ya yi rashin gaskiya. Baba Madu ya samu Barista Idris suka ƙara tattaunawa tare da neman mafita. Umma tun da suka dawo Bauchi ba ta da abin yi sai bincike akan wacece kishiyarta. Matuƙar ta san ko wacece, tabbas sai ta baƙunci lahira. Dan ba za ta Yadda a raba gado da ita ba. Duk binciken da take yi Allah bai ba ta sa'a ba sanin ko wace ce kishiyarta ba. Na haka ta kira Sam'an ta ce ba zai rasa sanin ko wace ce ba. Hanya ɗaya ne zai sa Sam'an ya faɗa mata wace ce matar Abba, wato hanyar da ta yi ta hana auren shi da Zinat. Ai kuwa ta waya ta kira Sam'an akan tana neman shi emergency. Don haka Sam'an ya bar abin da yake yi ya zo. Yanayin da ya ga Umman tashi duk jikin shi yayi sanyi, ya durƙusa a gaban Umma ya ce, "Gani Umma." Sam'an, na san ka san matar da abban ku ya aura. Shin za ka faɗa min wace ce ko sai tsinuwa ta ya tabbata a gare ka? Da hanzari ya ɗago kai ya kalli Umma, mai yasa take son ta rinƙa amfani da kalmar tsinuwa a kan shi don ta cimma burinta a kan shi? Tambayar da yake yi ma kanshi kenan. Nan da nan ya ce, "Umma, ba kowa Abba ya aura ba, sai wata uwa wacce duk wanda ya same ta a matsayin uwa dole ya yi alfahari da ita, kuma mace wadda take sadaukar da rayuwarta da jin daɗinta domin ta ga ta taimaki yaranta cikin sauƙi ba tare da sun wahala ba. Uwa ce wadda ta raini ɗan maƙotanta har Allah ya sa ya zama wani abu." Umma tunda Sam'an ya soma maganar take hararar shi har ya dire. Umma ta ce, "Ka gama zagi na amma ban damu ba. Shin wace ce matar da mahaifinku ya aura?" Sam'an ya ce, "Mahaifiyar Safir." Umma ta tashi kamar wacce aka tsikara, da sauri ta ce, "Ka cuce ni Sam'an, ashe za a iya haɗa baki da kai a ci amana ta?" Iye, Shafa da Sholi da Shamsiya suka fito don jin abin da ke faruwa. Umma ta ce, "Sam'an, zan kuwa yi maganin ka, ni na haife ka amma ka fi son wata uwa akan ni wacce na haife ka, shikenan ka tashi ka je." Sam'an ya tashi ya fice, tunda ya fita ya nufi gidan mama ya sanar mata halin da ake ciki. Mama ta ce, "Kar ka damu, mahaifiyarka ce, ni ma na ji daɗi da ta san ni ce abokiyar zamanta, don haka ka ci gaba da biyayya gare ta, kar ka ce za ka sauya mata, uwa dole a yi mata biyayya." Sam'an ya ce, "Mama, insha Allah a zama na gaba za a kammala shari'a, domin kuwa akwai binciken da nake taya Barista Idris yi kuma ina ganin za a yi nasara insha Allah." Mama ta ce, "Allah ya sa." Tunda Umma ta san Mama ce kishiyarta, ta sanar da Ladi akan ta nemi wanda za su je su kashe Mama cikin dare ko su ƙone gidan gaba ɗaya mutanen gidan su mutu. Hajiya Lami ta ce, "An gama mutuniyar, zan nemi waɗanda suka kai Alhaji lahira, da su za mu yi wannan aikin. Amma ki bani lokaci har a yanke wa wannan matsiyacin yaron hukuncin kisa tukunna." A ranar 11 ga wata aka koma kotu, inda lauyoyi suka gabatar da kansu. Barista Idris shi ya fara tashi tare da gaishe da alƙali. Barista Idris ya ce, "Dangane da dama lokaci da aka ba mu, mun je mun yi bincike har zuwa na yi tattaki har zuwa MTN Network da lambar Safir da kwanan watan da aka kira shi na ƙarshe. Ya nuna wani mutum ne mai suna Peter, da shi suka yi wayan ƙarshe, hatta da hoton shi an cire mana a na'ura mai ƙwaƙwalwa. Bugu da ƙari, wannan namba an sake min bincike da waɗanda suke waya, ya nuna da mace ce suke waya. Amma na sa a yi min tracing ɗin lambar ɗin, sai dai an ce wayar a kashe take, an cire layin a waya. Don haka da zarar an saka layin a waya za su yi ƙoƙarin ganin an gano inda take. Abu na uku shine bindigar da aka yi ƙoƙarin manna ma Safir a hannun shi an ƙara bincikawa, inda yake ɗauke da zanen hannun mutum biyu. Don haka ya mai girma mai shari'a, ina son a ƙara bani lokaci don samun wannan matar domin ba za ta rasa masaniya game da kashe Alhaji ba." Barista Jamal ya ce, "Objection my lord, wannan maganar da Barista Idris yake yi na cewa ya bi MTN Network don a bincika mishi wace ce matar da Peter suke tattaunawa, wannan kamar sanya wani cikin damuwa ne wanda bai ji ba bai gani ba." Alƙali ya ɗan yi rubuce-rubuce ya ce, "Ƙorafi bai karɓu ba Barista Jamal, a kiyaye." Barista Idris ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, abin da na binciken da na yi na ƙarshe shine wanda suka yi waya da Safir, shi ma tun daga ranar wayar shi a kashe har kawo yanzu." Alƙali ya ɗago kan shi ya ce, "Shin lauya mai ƙara yana da tambayoyin da zai yi ma wanda ake ƙara?" Barista Jamal ya ce, "Eh, ya mai girma mai shari'a." Barista Jamal ya ce, "Safir, me yasa a ranar da aka kira cewa Alhaji Jafar ya yi accident baka nemi ɗan da ya haifa ba don ku tafi inda aka yi accident ɗin, ka tafi kai kaɗai?" Safir ya ce, "A lokacin a kiɗime nake, shi yasa ban neme shi ba." Barista Jamal ya ce, "Kenan ka yi haka ne don ka cimma nufinka ka kashe shi da mugun halinka." Bai ƙarasa ba Barista Idris ya ce, "Objection my lord, wannan maganar ta nuna lauya mai ƙara Yana ɗaura laifin ma wanda ake ƙara kai tsaye. Alƙali ya ce, "Barista Jamal, a kiyaye, kuma wannan ya zama gargaɗi na ƙarshe a gare ka." Ko da Barista Jamal ya dawo da kallon shi ga Safir, sai ya ji wani faɗuwan gaba wanda ya saukar mishi da kasala. Don haka ba tare da ya yi tambayar ba da yake so ba, ya koma ya zauna. Wanda haka ya yi matuƙar ba ma alƙali mamaki, amma sai ya bar maganar a ran shi. Safir kuwa addu'a ce kawai yake yi, wanda mama ta ce ya rinƙa yi da zaran za a yi mishi tambaya. Addu'ar ita ce Ayatul Kursi, Kursiyu da Laqad Ja'akum. Alƙali ya ƙara ɗaga shari'a zuwa 2 ga wata mai zuwa, inda kuma ya ce ya ba kowane lauya dama na ƙarshe da su je su ƙara bincike, kuma ranar da za a yanke hukunci. Wannan rana Samha ta tashi da ciwon baya. Tunda suka dawo gida mama ta lura da hakan, don haka ta yi ƙoƙarin kai ta asibiti. Tunda suka je asibiti aka duba ta, likita ya tabbatar musu da haihuwa ne, duk da watannin cikin kai bai kai na haihuwa ba, bakwaini kuma ba za ma ta iya haihuwa da kanta ba, sai an yi mata aiki. Ba tare da ɓata lokaci ba, aka shiga da ita theater room, inda aka mata aiki, aka ciro mata ɗa namiji. Duk da rashin girman yaron, kamannin shi sak Safir. Wannan shine ga murna ga baƙin ciki. Zaman shi ya kawo komi da ake buƙata. Fadila tunda ta ji haihuwar ta sanar ma Umma. Hassan shi ya fara yi ma yaron huɗuba da sunan Alhaji Jafar. Kamar ya san sunan da mama take son a sa mishi kenan. Hussein da kanshi ya je inda aka tsare. Safir ya sanar mishi haihuwar Samha. Safir ya ji daɗi har sai da ya ɗan yi murmushi wanda hawaye ya biyo baya. Hussein ya ce, "Haba yaya, bai kamata ka yi kuka ba, gode ma Allah za ka yi, da ya azurta ka da ɗa, ka ga ma hoton yaron." Safir ya ce, "Da fatan ita ma jikin nata da sauƙi." Hussein ya ce, "Alhamdulillah, har ma an yi huɗuba da sunan marigayi Abba." Safir ya ce, "Masha Allah, Allah ya albarkaci rayuwar shi." Safir ya ce, "Hussein, dan Allah ko da an yanke min hukuncin kisa, ka kula da mahaifiyarmu da ƙanwarmu, kar ku yi gaba da su Umman Saman." Hussein ya ce, "Yaya, insha Allah za ka dawo mu ci gaba da rayuwarmu kamar da." Safir ya ce, "Ban ga alamar hakan ba Husaini, ka dai ci gaba da yi min addu'a, ni na fi son a yanke min hukuncin kis." Bai ƙarasa maganar ba Hussein ya rufe mishi baki tare da tashi zai tafi, idanun shi sun ciko da ƙwalla. Samha tana jego ne amma hankalinta yana wajen Safir. Kullum da tunanin shi take kwana, gaba ɗaya duk ta ƙara lalacewa. Dan ma haka mama takan takura mata cin abinci. Ƴan uwan Samha sun nuna mata gata. Ko gayyatar suna ba a yi ba, a ranar sunan ne Umma ta zo da ahalin gidanta, amma banda Shamsiya. Mama tana ganin su a cikin ranta ta soma addu'ar neman tsari, don ko sallama ba su yi mata ba. Umma ta kalli mama kallon sama da ƙasa, tare da nuna ƙyama ta tofar da yawu a gefe. Mama ta manna mata hauka ta ce, "Sannun ku da zuwa, ku zauna mana ga wuri." Umma ta ce, "Akan me? Ai duk gidan nan ban ga gurin zama ba." Munafuka, ashe ke ce matar da Alhaji ya aura, kika sa ɗanki ya kashe shi don ku ci gado. To Allah ya tona asirin ku, kina iƙirarin ke malama ce, ashe birne mutane kike yi ba a sani ba. Zinat za ta yi magana, mama ta ce kar ta kuskura ta sa baki a maganar da ba nata ba. Dole Zinat ta yi shiru. Umma ta yi murmushi ta ce, da kuwa ta sake ta gaya min ba daidai ba da ta kwashi kashinta a hannu. Duk da rashin ƙarfin jiki na Samha bai hana ta ta cewa ba, idan kun san ba alkhairi ya kawo ku ba, ku fice mana daga gida. Sholi ta ce, a hayye an samu ganima ko? To wallahi sai kun shiga uku. Shafa ta ce, ke yarinya rufe mana baki, uwar mijinki munafuka. Kafin ta ƙarasa magana ta ji saukar mari a kumatunta. From nowhere ta dafe wajen da kyau tana kallon wanda ya mare ta. Nan take Sholi ta ji wani shock a jikinta, amma hakan bai hana ta magana ba ta ce, kai waye da zaka marar min ɗan uwa? Hassan ya ce, uwarki ce, idan ba ku fita a gidan nan ba wallahi sai kun yi da na sani. Bari ki ji, kun ce mahaifiyarmu ta sa yayanmu ya kashe mijinta dan ta ci gado ko? To kar ku manta duniya ba shine a gaban mahaifiyarmu ba, lahirar ta a kullum shi take dubawa. Sannan Alhaji Jafar ya auri mahaifiyarmu ne saboda ya rasa kulawa irin ta uwa ta gari, ya kuma samu wacce za ta share mishi hawaye. Don haka aka ƙulla yadda za a yi a kashe shi dan a mana tambari mummuna ko? To ko ma waye sai ya tona asirin kanshi da kanshi, matuƙar addu'a bawan da aka zalunta karɓaɓɓiya ce. Tunda Hassan ya soma magana Umma ta ƙura mishi ido, ta san da ganin yaron yana ji da kanshi.
To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.